Allahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Maganin Gargajiya. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magunguna na gargajiya da kuma yanda ake sarrafa su cikin sauƙi, in Allah ya so ya yarda maganinka a cikin. Insha Allahu yau ina ɗauke da wani muhimmin jawabi musamman akan maganin sanyi. Kamar a cikin shirin da ya gabata mun yi magana akan maganin sanyi na ciki, kuma mun faɗi rabe-rabe na sanyi. Akwai sanyin ciki, ainihin sanyin mara shine wanda ake kira infection. Akwai sanyin ƙashi wato rheumatism, sai kuma sanyi na jiki wanda in Allah ya so ya yarda yau a kansa zan yi magana. Shi dai sanyin jiki sanyi ne wanda yake samun mutane a bisa wasu dalilai, kamar masu mu'amala da ruwa ko ƙanƙara, ko waɗanda suke yawan zama cikin ruwa, ko masu yawan shiga cikin ruwan sama, ko masunta masu kamun kifi, ko masu sana'ar wanki, ko masu harkar irin soft drink, masu yawan sa hannayensu cikin ƙanƙara, da dai dalilai da yawa waɗanda suke haddasa sanyi. Wani ma duk ba waɗannan ba ne ba, kawai ya gina gidansa ne ya yi daɓen ƙasa, kafin ya bushe sai ya je yana kwanciya, daga nan sai sanyi ya kama shi. Wannan sanyin yakan iya zama pneumonia, idan yayi ƙarfi yakan iya zama asthma, sannan shi ne wanda yake haddasa ƙaiƙayin jiki ko ƙurajen jiki, ko mutum ya riƙa jin kamar kiyashi na yawo a jikinsa, yana kumbura jiki, ko kawai ka tashi ka kwanta lafiya lau amma sai ka farka wani ɓangare na jikinka ya kumbura ya yi suntum, ko ya haddasa maka mummunan ciwon kai mai zafi, ko ciwon haƙori da dai ire-iren waɗannan. Don haka in Allah ya yarda a sauƙaƙe hanyar da za ka iya magance wannan matsalar ta sanyi na jiki a cikin sauƙi shine, da farko dai wato mutum zai nemi wani itace da ake cewa ƙusɗul hindi, da Hausa kuma ana cewa sanya, sai kuma wato wata ciyawa da ake cewa gogamasu, sannan sai kuma wata ciyawar daban da take fitowa mai kama da tafasa. Mutanen yankin Katsina sukan iya ce mata tafasar Masar. A yankin Kano, Kaduna, Zaria suna iya cewa rai ɗore, amma idan kai wajen gabashin Najeriya suna kiranta da suna rai-rai ko kuma sanga-sanga. Wannan tsiro in aka samu ƙasansa ake yankewa, ma'ana tushensa, kamar daga ƙarshen inda iccen ya ƙare zuwa jijiyarta, nan ake yanyankowa da ɗan dama, sannan sai a zo a haɗa da wannan gogamasu da sanya, sai a tafasa, a sa ‘yar jar kanwa ‘yar kaɗan a ciki.
A dafa ya dahu sosai sosai, ba wai dahuwa ta wasa ba, ta yanda idan ka zuba ruwa kamar kofi 5, in ka tashi saukewa bai fi ka samu kofi 4 ba, kofi ɗaya ya ƙone. To daga nan in aka sauke, sai a bar shi ya huce, sai a tace, sai a riƙa ɗiba mutum ya riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. In Allah ya so ya yarda, za a yi bankwana da matsalar sanyi na jiki, za a yi bankwana da ƙaiƙayin jiki da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.